Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda jami'an tsaron sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka yi kuskuren gurin sakin ruwan bama-bamai akan wani kasuwa da ke ci duk mako-mako, inda dai aka bayyana kan cewa wannan harin kuskuren ya yi ajalin akalla kusan fararen hula akalla mutum 200 ne dai suka riga mu gidan gaskiya, banda waɗanda suka jikata. Inda jiragen yaƙin, kamar yadda za ku ji a cikakken rahoton, akan cewa an bayyana ne sojojin sun biyo 'yan tada kayan baya ne, wanda kuma daga bisani aka samu kuskuren sheƙe mutane akalla kusan sama da mutum 200. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga can kasuwar Jilli da ke jihar Yobe. Wani mummunan hari da jirgin sojojin saman Najeriya ya kai ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula fiye da mutum 200 a kasuwar Jilli da ke tsakanin jihar Borno da kuma Yobe. Harin ya faru ne a daidai lokacin da mutane ke tsaka da cin da cikayya a cikin kasuwar, wadda ke tsakanin ƙananan hukumomin Gubio da kuma Gaidam. A wata sanarwa da kafar watsa labarai ta Reuters ta samu, sojojin saman Najeriya sun ce sun kashe mayaƙan 'yan tada kayan baya ne ta 'yan haramun masu yawa a Jalli, amma ba su ce sun farmaki kasuwar garin ba. Yayin da jiragen yaƙin sojojin ke bibiyar 'yan ta'addar, an ce sun saki ruwan bamamai kan 'yan kasuwa a yammacin ranar Asabar, inda akalla mutane 200 aka ce sun mutu nan take, banda waɗanda suka jikata. Babban mai ba gwamnan jihar Yobe shawara kan harkokin tsaro, Manjo Janar Abdulsalami Dahiru, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, amma ya bayyana cewa ƙauyen Jilli yana ƙarƙashin jihar Borno ne. Hadimin gwamnan ya ce, "Na yi magana da shugaban ƙaramar hukumar Gaidam, kuma ya sanar da ni cewa Jilli tana ƙarƙashin Gubio ne a jihar Borno," kamar yadda ya bayyana. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani mazaunin yankin da ya shaida lamarin ya bayyana cewa harin ya faru da misalin ƙarfe 2:46 na tsakar ranar Asabar, wato da tsakar rana sojojin saman Najeriya suka yi kuskuren zazzaga wannan ruwan bamamai wanda ya sanadiyar mutuwan mutane 200 banda waɗanda suka jikata. Ya ce, "Na ƙirga gawarwakin mutane 56 da idona, sannan na taimaka wajen kai wasu asibiti. Ina jin adadin zai iya wuce haka domin har yanzu ana ci gaba da gano gawarwaki," kamar yadda wani shaidan gani da ido ya bayyana. Haka zalika, Malam Lawan Zanna, kansilan mazaɓar Ficimaram, ya tabbatar da cewa an garzaya da mutane da dama zuwa asibitin ƙwararru na Gaidam domin ba su kulawan da ya dace. Kansilan ya bayyana cewa lokacin da mutane suka hango isowar jiragen, sai suka fara gudun ceton rai, amma duk da haka bama-baman da aka jeho suka tashi a kansu, inda mutanen suka ga jiragen, inda nan take fa mutanen suka fara gudu domin tsayar da rayukansu, inda kuma ina an riga da an samu kuskure, jami'an tsaron sojojin saman Najeriya sun riga da sun jefa bama-baman. Malam Lawan Zanna ya kara da cewa daga cikin waɗanda aka kai asibiti, mutane tara sun riga da sun mutu. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar sojin saman Najeriya bata fitar da wata sanarwa ba game da wannan zargi na kuskuren harin da ya rutsa da fararen hula. Wannan kasuwa dai tana tattara mutane ne daga Gubio, Gaidam da Benishek, wanda hakan ya sa asara ta shafi iyalai da dama a yankunan guda biyu, wanda tabbas wannan al'amari ya jefa dubbannin cikin al'umma cikin tashin hankali da fargaba, duba da irin yadda 'yan tada kayan baya a cikin 'yan kwanakin nan sun sako yankin jihar Borno a gaba, sai kuma gashi nan 'yan tada kayan baya ba su kashe ba, sai kuma gashi nan bisa kuskure jami'an tsaron sojojin saman ƙasar ta Najeriya aka samu kuskure wurin da suka kashe fararen hula waɗanda ba su ba su gani ba, wanda dai zamu ce kusan duk a cikin sabuwar shekara da aka shigo ana yawan samun irin wannan kuskure. Kwanakin baya haka ya faru a Tudun Biri, inda sojojin saman suka yi kuskuren zazzaga ruwan bama-bamai a kan 'yan maulidi a can Tudun Biri da ke yankin jihar Kaduna. Sannan makamancin haka ya sake faruwa a yankin jihar Zamfara, inda a nan ma dai aka kashe mutane masu tarin yawa. Sannan kuma yanzu haka gashi nan mutane kusan mutum 200 aka bayyana waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, domin kasuwar Jalli kasuwa ce wanda al'umma da dama sun bayyana kan cewa tabbas kasuwar fa ba ƙaramin cika take yi ba, kuma kazalika kasuwar tana tara mutane ne daga ƙananan hukumomi daban-daban tsakanin jihar Yobe da kuma jihar ta Borno.
Wanda kasuwar Jilli, kowa duk wanda yake wannan yankin ya riga da ya san irin tarin mutane da kasuwar Jilli take tarawa. To kuma gashi nan a bisa ibtila'i, a bisa kuskure, an yi kuskuren jefawa 'yan kasuwan bama-bamai, wanda hakan yana ci gaba ne da yawan afkuwa a yankin Najeriya, wanda in ba ku manta ba dai watanni 2 da suka gabata hakan ya taɓa faruwa a yankin jihar Neja, inda a nan ma dai akalla manoma biyu suka mutu yayin da wasu da dama ciki da yara suka jikata sakamakon wani hari ta sama da aka ce kuskure ne a jihar Neja, wanda jami'an tsaro nan ma dai suka ƙara kaiwa. Haka zalika dai al'amura dai suna ci gaba ne da ƙara dagulewa duba da irin yadda matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma waɗanda suke kwance a asibiti muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗunsu. Tabbas fa masu sauraro, lamarin Najeriya wallahi wallahi sai dai kawai a ci gaba da addu'a Allah ya kawo sauƙi. Amma kai mai sauraro, ke mai sauraro, lamarin da ke addabar ƙasar Najeriya musamman ma gefen taɓarɓarewar tsaro, wallahi abin ya wuce yadda kuke tunani. Sai dai kawai a fawwala wa Allah subhanahu wata'ala, a ci gaba da addu'a har Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari, domin lamarin ya wuce irin yadda kuke tunani. Ku duba fa, a cikin iya sabuwar wannan shekara da aka shigo ta shekara ta 2026, mutanen da aka kashe a Najeriya, mutanen da aka kashe a arewacin Najeriya, adadin su ya haura sama da mutum 3,000, banda waɗanda aka yi awon gaba da su, banda waɗanda har yanzu ke hannun masu garkuwa da mutane, banda waɗanda ake zinace-zinace da su, banda waɗanda aka ƙona wa dukiyoyi. Wannan al'amari sai dai kawai a koma ga Allah subhanahu wata'ala, a fawwala wa Allah, a ci gaba da roƙon Allah, mu koma gaba ɗayan mu ga Allah, mu gyara kurakuranmu, mu gyara zukatanmu, mu ci gaba da roƙon Allah har Allah ya dube mu da idon rahama. Domin matsalar Najeriya ta shafi kowa da kowa. Kai da baka da kake takaman farar hula ce, kai baka da wani fasa gurbi. Dole sai ka kyautata, sai ka tsarkake zukatan, sai an tsarkake zukata kafin za a iya tunanin cewa eh, Allah zai yi amshin addu'a har Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Idan ba ku manta, magabata suna yawan faɗa yanayin al'umma, yanayin shugabanni da ake ware musu a ciki. Kun ga kenan ya zama dole sai 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewaci, sun yi karatun tanatsu, su san me yake damun su, su san me yake musu ciwo, kafin nan har Allah ya dube mu da idon rahama. Amma dai matsalar taɓarɓarewar tsaro, kuna gani fa, ko kwana 3 ba yi ba, 'yan tada ƙayan bayan suka kai mummunar farmaki a sansanin soji a Benisheikh, wanda har ya sanadiyar mutuwar babban Brigadier General, wanda har da shi daga cikin sojojin da aka kashe. Kun ga kenan iya wannan ma ba ƙaramin ta'asa ba ne, iya wannan ma ba abin tsoro ba ne. Kwana 3 kenan da kisan Brigadier General tare da wasu sojoji, sai kuma gashi wanda ya faru a jiya, sai kuma gashi wanda ya faru a ranar Asabar da tsakar rana misalin ƙarfe 2:46, inda sojojin saman Najeriya suka yi kuskuren yin ruwan bama-bamai a tsakiyar kasuwa a daidai lokacin da kasuwar take tsaka da ci, kasuwar Jilli, a daidai lokacin da take tsaka da ci, inda al'umma da dama sun yi dandazo sun zo domin samun abin da za su rufa kansu asiri. Amma a bisa kuskure sojojin saman Najeriya suka yi ruwan bamamai akan mutanen da ba su ba su gani ba, wanda sai da ya sanadiyar mutane akalla an ce mutanen da suka mutu za su iya kaiwa 200 a wata majiyar, banda waɗanda suke kwance a gadon asibiti. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo sauƙi a ƙasar Najeriya baki ɗaya.